Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala as'ali nabiyyina wa ashrafil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yawan masu kallon Afirka TV a duk da kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin na kuma tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan hanyoyi da matakai da ya kamata mu bi domin tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A yau a cikin wannan shirin ma tattauna babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami kuma masani akan harkan zamantakewa da kuma tarbiyya. Malamin, sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, a majalisin da ya gabata muna tattauna ne akan abin da shafi tarbiyyar jinsiya, yadda ya kamata a tarbiyya tsakanin ko kuma bambance tsakanin namiji da mace da kuma abubuwan da ya kamata su sani da lokacin da ya kamata su sani. Malam, a majalisin da ya gabata lokaci ya mana halinsa akan gaban da muke magana akan yadda za a raba tsakanin 'ya'ya wajen kwanciya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisi. Malam, me ake nufi da bambancewa ko kuma raba tsakanin 'ya'ya wajen kwanciya?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Abin da ake nufi da waɗannan saƙonni guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a hadisi guda ɗaya, cewa ku umarci 'ya'yanku da yin sallah idan sun kai shekara 7. Ku umarce su da yin sallah idan sun kai shekara 7. Ku dake su akan in ba sa sallah in sun kai shekara 10. Kuma ku raba tsakaninsu a wajen kwanciya. Kaga umarni ko dokoki guda uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar wanda suke da tasiri a wajen tarbiyya. Kuma umarnin farko yana magana ne akan tarbiyya ibadiyya, wato koya ma yaro ya tashi da ibada. Kuma da hikimar da ta sa annabi ya ware sallah bai ragowar sauran ibadu ba. Saboda imani da sallah su ne abubuwan da ba sa ɗaukewa akan mutum kowane yanayi ya shiga. Sai dai in baya cikin hankalinsa. Amma inda yana cikin hankalinsa, sallah tana nan a kansa. Kuma sallah ba ruwanta da wadata ko rashin wadata. Kuma sallah ce ko ba a da lafiya ana yin ta, ko ana da lafiya ana yin ta, ko ana yaƙi ana yin ta, ko ana zaman gida ana yin ta, ko ana tafiya ana yin ta.
Wani baya wani.
Saɓanin azumi kuma wani baya wa wani. Ko mutum ya mutu ana bin sa bashinta, wani ba zai sauke masa ba. Saɓanin azumi wanda waliyan mutum suna iya masa, saɓanin zakka in bai fita ba ana iya fitawa, saɓanin hajji wani zai iya.
Hajji.
Su waɗannan guda biyun da imani da sallah ba sa karɓar wakilci.
Subhanallah.
In mutum bai yi da kansa ba, to ba yadda za a yi wani ya yi masa kuma a karɓa. Kamar misali mutum ya mutu ba shi da imani, to ba za a zo a ce bari a bashi aron imanin wani ko a ɗan gutsiri imanin wani a bashi ba.
Amma wani imani. Subhanallah. Subhanallah.
Tunda dai bai yi ba shi har ya mutu, to ba dama a bashi na wani.
Allah.
Haka nan ba za a ce to ai ga wani ya mutu baya sallah, bari mu taru mu ta yin sallah domin mu cika masa akawun ɗinsa da sallah ya tsira ba.
Na'am.
A'a, tunda dai bai yi ba shi har ya mutu baya yi, to ko wani ko an masa ba za ta amfane shi ba.
Na'am.
To kaga ashe mahimmancin sallah kenan.
Na'am.
Sannan kuma duk sauran ibadun da ake so mutum ya samu, sallah duk ta haɗa su.
Na'am.
Domin sallah azumi ce ai. Tunda ana sallah aka ci abinci ta ɓaci.
Na'am.
Kaga sallah kuma zakka ce, tunda ana motsa jiki. Ma'anar zakka yakan zo da ma'anar fitar da dukiya da kuma sarrafa jiki wajen bin Allah.
Na'am.
To kaga ka ɗauki ma'ana ta biyu, kaga kenan akwai zakka a cikin sallah.
Na'am.
Sannan wasu judu wa qatarib, kaga mutum ya je haji ne, domin an je hajin ma dai sallah ake yi da ɗawafi.
Gaskiya. Na'am.
To kaga ashe kenan sallah ga imani a cikinta, ga karatun Qur'ani, ga addu'a, ga tasbihi, ga tahmidi, ga salatin annabi, ga tahiya, ga addu'a. Duk sallah ta haɗa waɗannan abubuwan da ba wata ibada da ta haɗa waɗannan abubuwan kamar sallah. To shi yasa aka ce a fara ma yaro training da horas da shi akan sallah, a kuma koya masa sallar, a yi a ga yayi, a kuma tambaye shi yadda ake yi, a tabbatar cewa yana ruku'u daidai, yana sujjada daidai, kuma ana tafiya masallaci da shi.
Na'am.
Kada mutum shi ya yi alwala ya ɗauki dadduma ya tafi masallaci ya bar 'ya'yansa a kwance suna bacci.
Na'am.
Idan gabansu ba su saba da lankwasawa suna sallah ba, to shi za ka ga yaro in ya girma ba abin da yake jin haushi irin ya ji an kira sallah. Sai ka ga ana wasa, ana ta guje-guje, ana ta tsalle-tsalle, ana yin game, ana kallon talabishin, ana kwamfuta, ana waya. Amma da an ce Allahu Akbar sai ka ji jikinsu ya mutu.
Subhanallah.
To wannan shi ake gudu, yaro ya tashi da munafunci, baya son yin sallah. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai musu ladabi akan kin yin sallah.
Subhanallah.
Kaga ɗanka kuma yana so ya haura shekara 10 kana ta umarta sa ya sallah yaƙi, to sai ka ɗau mataki kuma ka fara tsananta masa da zafafa masa Akan lalle sallar nan ita ce abin da ka fi so yayi.
Na'am. Na'am.
Ba wani abu da kake so yayi irin yayi sallah. Saboda in sallah ta tsaya kusan komai zai biyo bayanta.
Mm.
Kuma sallah ita take ba mutum tarbiyya, kuma kullum mutum yana cikin jama'a kaga za a dinga kula. Kuma yaro in ya fara lalacewa zaka ga yana son ya fita daga cikin mutanen kirki.
Gaskiya.
To kuma in mutum yana sallah sau 5 a jam'i a masallaci, to zaka ga Allah yakan kare shi daga haɗuwa da abokan banza. Kuma duk yaron da ake ganin alamar lalacewarsa shine a ga baya zuwa sallah. Na sha faɗa cewa
Daga nan ake fara ganewa.
duk matashin da aka jarabce shi da abu 5 to shine ya faɗa cikin musifa. Na farko in ya baya zuwa makaranta, kuma zaka ga alamar lalacewa yaro ko ya dinga makara, ko ya daina zuwa, ko ya dinga kaucewa, ko ya dinga wato kuka idan za a kai shi makaranta. Ma'ana baya son karatu, baya son zuwa makaranta. To alama ce ta matsala. In ka ga ɗanka yana da irin wannan matsalar, rashin ganewa da ganewa wannan duk baiwa ce.
Subhanallah.
Amma in son zuwa makarantar da sha'awar makarantar, in ba wani cutar da shi ake a can kamar malami akwai mai gallaza masa ko akwai a'a, kawai karatun ne baya so.
Eh. Subhanallah.
To wannan matsala ce. Sannan na biyu, baya son sallah. Akwai wanda za su tashi ayansu su je su yi sallah, sai su je su shafi ƙasa su goga a goshi su dawo su ce sun yi sallah.
Subhanallah.
Ba sa son yin sallah. To wannan lalle mutum ya tsaya tsayin daka. In suka tashi ba sa son yin sallan nan, tun ana da iko a kansu fa suna ƙanana sun ƙi, balle ga ina lokacin da suka samu 'yancin kansu.
Akwai matsala. Eh.
Sannan na uku, idan yaro ya zama yana samun la'anta daga iyayensa, kullum yana ɓata musu rai, yana musu ba daidai ba, suna la'antarsa, suna zaginsa, suna faɗan munanan kalamai a kansa, to wannan alama ce ta cewa ba zai albarka ba, ba zai sha ba.
Subhanallah.
Sannan kuma idan ya zama cewa ya fara shaye-shaye, aka ga alama cewa yaro ya fara shaye-shaye, to shi ma alama ce ta cewa wato akwai matsala. Sannan na biyar, ya zama ba wata sana'a da ake koya masa, baya shi da wata sana'a, kawai zaune yake haka kawai, ba karatu, ba sallah, ba bin iyaye, babu zuwa makaranta, ga shaye-shaye, gashi ko ba wata sana'a da yake yi, balle a ce wannan sana'a ce ta ɗauke masa lokaci.
Ai zaune haka kawai ba komai. Na'am.
To wannan alama ce ta cewa wannan saurayi in ba Allah ya so ba, to an yi asararsa kenan.
Subhanallah.
To shi yasa kaga ashe kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a lalle a matsawa yara sallah ta zauna musu sosai suna shekara 10 nan, sai ce kuma ku raba tsakaninsu a wajen shimfiɗa, wanda shi ne mahallin shahid. Wannan rabawar malamai sun kasa ta kashi 3.
Na'am.
Suka ce akwai raba maza da mata.
Mm.
Kana da 'ya'ya maza, kana da 'ya'ya mata, to kowanne a ware musu ɗakinsu daban, a ware musu gurinsu daban, inda wadata kowa ya zama jinsin ɓangarensa daban.
Na'am. Na'am.
Ba masa a samu space, a samu mita 5, yau a samu tazara, a samu rata inda maza suke da inda mata.
Ta tazara. Eh.
To sannan kuma su ma matan in an je gurinsu, su ma ka a cakuɗa su a gado ɗaya ko a katifa ɗaya ko a abu na ɗaya, su ma a raba su. Ya zama kowace mace katifarta daban ko gadonta daban ko gurin kwanciyarta daban. Haka su ma mazan in an zo su ma a raba su. Kaga asali a raba jinsin, na maza daban, na mata daban, ya zama kowanne ɗakin su daban-daban.
Mm. Mata daban. Na'am. Mm.
Su ma an zo ɗakin matan su ma sai a rarraba su, kowace shimfiɗarta daban.
Mm.
Su ma ɓangaren mazan su ma ya zama kowanne shimfiɗarsa daban. Ba a son a shimfiɗa guda a dinga samun namiji da mace, ko da wa da ƙani, ƙanwa ce ko ƙanwa da wanta sun cakuɗa a gado ɗaya suna kwanciya.
Na'am.
Sannan ba a son kuma a ga mazan ma guda biyu, namiji da namiji, sun kwanta sun murgino sun haɗe suna kwance suna bacci tare.
Na'am.
Haka ba a son mace da mace ma a ga sun murgino sun haɗu sun cokuɗe suna bacci tare.
Mm. Na'am.
Wannan wani saƙo yake nunawa, duk da iyaye suna ga ai yara hankalinsu baya kan juna.
Mm.
So dan an cakuɗa su ko kuma an gauraya su ko sun kwanta guri guda, ai ba wani wanda zai tunanin wani abu. Sai mu ce an wuce wannan zamanin. An wuce wannan zamanin. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan, yanzu an kai ana samun zinal maharim, wa da ƙanwa, ƙani da ya, kaga ana samun irin waɗannan alaƙa jinsiya, wanda kuma hatsarinsa yana da yawa, kuma sakamakon kalle-kalle da ganin abubuwan da ake din suna gani sai su zo suna kwatantawa.
Hawla wala quwwata. Hasbunallah. Mm. Mm.
To kaga wannan tasirinsa ta wannan ɓangaren kenan.
Subhanallah. Na'am.
Sannan ana so namiji ya san shi namiji ne, kuma ya gane aikinsa a matsayinta na namiji.
Mm. Malam, kafin mu je kan aiki, ka yi magana akan rarraba su. Malam, yaushe za a raba su misali? Tunda wani lokaci za a ce a suna ƙanana ne. To akwai wani shekaru da aka ƙayyade da in aka yi sannan za a raba su misali?
Ai shine aka ce misali, ai kaga Annabi ya jero sallallahu alaihi wasallam abin ya ce akwai musu sallah suna shekara 7, a dake su a kan sallah in suka shekara 10, sai ce a raba tsakaninsu a wajen kwanciya.
To sai malamai suka ce to daga wani shekara? Nan bai faɗi shekara cewa an sun kai shekara kaza, amma ya faɗi 7 a wajen umarni da sallah, ya faɗi 10 a wajen tsanantawa da horo akan sallah, amma kuma a wajen raba a kwanciya bai sa shekaru ba.
Na'am. To za a haɗa shi da 10 ne aqrabul mazkur?
Yawwa, to sai malamai suka ce to ai 10 tafi kusa da wannan, so sai sun kai 10.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, ai ba magana shekaru a wajen raba yara.
Na'am. Na'am.
Kawai farko ma a musu tarbiya su gane suna da bambanci. Tun farko, tun da suka fara wayo, kafin ma su kai shekara 7, a fara raba su a wajen kwanciya.
Na'am. Mm.
Su fara gane cewa wannan ga shimfiɗa ta, wannan ya gane ga shimfiɗarsa. So wannan kamata ya ma ya ce lokacin da aka fara umartansu da sallah, daga lokacin ya kamata a ce an fara raba tsakaninsu a wajen kwanciya, ba sai sun lallai sun kai shekara 10 ba.
Mm. Mm.
Kuma yanzu ai za a lura ma da irin yadda yaran zamanin nan suke da wayo da sanin ga mace ga namiji, har sai kaga yaro yana cewa yana son wance, ɗan mitsitsi da shi yana son wance.
Subhanallah.
To kaga irin wannan, in akwai irin wannan wayewar, to kaga kafin ma a ce abu yayi nisa, tuntuni an bambanta su.
Mm. Na'am.
An bambanta su, su fara gane cewa ana gane mata fa daban, maza daban, maza da maza daban. Su wannan ɗabi'ar ta shige su, su tashi da wannan sifar.
Mm. Na'am.
Kuma idan namiji ne, shi kuma ake so baba ya dinga jansa a jiki domin ya koya masa ɗabi'ar maza.
Na maza, na'am.
In mace ce ake son uwa ta dinga janta a jiki domin ta dinga koya mata ɗabi'ar mata.
Na'am.
Ta dinga ganin ya ake girki, ya ake tsafta, ya ake shara, ya ake shirya gida, ya ake gyara gida, ya ake kula da abubuwan gida da sauransu. Tana ganin abin da uwarta take tana koya.
Na'am.
Shi kuma namiji ya dinga ganin ga mahaifinsa in zai fita ga abin da yake yi, ga irin nauyin da ke kansa, shi ma yana koya.
Na'am.
Amma in aka bar wato namiji a cikin mata, kuma su suka fi rinjaye, ga babarsa, ga kanwarsa, ga yarsa, kuma kullum yana tare da su, to sai kaga ya fara, sai ga yaro wata jajan baki yana so ya sa.
Mm. Hasbunallah. Mm.
To idan ba a yi ƙoƙari an raba shi da wannan abin ba, sai kaga ya tashi da ɗabi'ar daudu.
Subhanallah.
Ɗabi'ar waɗannan matan da suka yi rinjaye a kansa sun rinjaye shi. Sai ga ba jarumta, ba ƙarfi, ba ƙwarin hali, kuma yana kwaikwayon muryar mata da ɗabi'unsu saboda kullum yana cikinsu.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
To saboda haka sai a kora shi ya tafi da babansa, shi ma ya dinga fita da shi masallaci, ya dinga zuwa da shi makaranta, ya dinga duk wani guri da ya san za shi wanda ya kamata a ce yaro ya je, ya dinga ɗaukansa yana fita da shi.
Mm. Eh.
Mu ka san ɗabi'an mu ba ma son alaƙa da yara.
To.
Mafi yawan mu za ka ga cewa mun fi son mu dinga abin mu kaɗai. Da ya ga mutum ya tafi masallaci da 'ya'yansa, ko ya tafi majalisin karatu da 'ya'yansa, ko ya tafi ina ne da 'ya'yansa.
Gaskiya ne. Da yansu, na'am.
Shi yasa muka je muka ga Laraba zo da 'ya'yansa masallaci ne su ta damu mu.
Ƙwarai da gaske. Sai ba mu saba ba.
Su ta damu ce waɗannan me yasa suke zuwa da yara?
Na'am.
To su suna ga ya za ka yi ka taho ka bar yara a gida, kuma ya za a aiki yara ba babba. A yankinmu ne kaɗai za ka ga yaro yana tafiya ba tare da babba ba.
Subhanallah.
Amma doka ce a duniya cewa ba za ka saki yaro shi kaɗai yana tafiya ba, don bai san ina za shi ba, bai san wayo ba, bai san yadda zai tsallaka titi ba, bai san abin da zai cuce shi ba, zai iya tsayawa yana kallon wani abu daga nan ya ɗauke masa hankali, za a iya kaɗe shi ma ba a san ɗan gidan waye ba.
Mm.
To saboda haka duk inda za a tafi a dinga tafiya da 'ya'ya.
Hasbunallah.
Wannan ɗabi'a sai mun gyara ta.
Mm.
Shi za ka ga cikin majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna zuwa da 'ya'yansu.
Na'am.
Ba kuma majalisin da ya kai na Annabi daraja.
Gaskiya ne.
Amma mace za ta zo da goyo, ka gani sahabi zai zo da ɗansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ɗaya kake son sa kaza kaza ya faɗa, ya ce to bayan ɗan ya rasu sai uban ya daina zuwa majalisa.
Subhanallah.
Annabi ya ce ina mutumin nan aka ce ai ɗan nan nasa ne ya rasu, shine kawai ya daina zuwa. Ya ce a kira shi, ya kira shi ya masa ta'aziyya ya lallashe shi.
Sarki.
To kaga suna zuwa da 'ya'yansu.
Mm.
Abdullahi dan Umar ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'an nan ko ya yi tambaya ya ce wace bishiya ce ta kama da mumini, ya ce na san amsa da na ga manya sun yi shiru, ni ma sai na shiru.
Mm. Sarki.
Sai Umar yake ce masa ai da ka ba da amsa Annabi ya maka addu'a da ya fi min duniya da abin da ke cikinta.
Mm. Sarki. Sarki.
Kaga suna zuwa da 'ya'yansu.
Na'am.
Hassan da Husaini Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujjada suka hau bayansa.
Mm.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ki dagowa don kada ya ture su su faɗi, har sai da suka gama wasansu suka sauka suka tafi.
Na'am. Mm.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa habbai, abin da yasa ku ga ban dago ba saboda yara na sun hau bayana, ba na son in matsa musu.
Mm.
Haka nan yana huɗu ba Hassan da Husaini suka zo da 'yan jajayen kayansu, ya sauko ya ɗauke su akan mumbari ya rungume su ya ce Allah ya ce inna ma amwalukum auladukum fitna.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Malam, akwai abubuwan da yara suke yawan tambaya musamman abin da ya shafi wannan.
Za su dinga tambaya. Wani lokaci za ga iyaye ana kwaban su ba a ba su ansa. Wani lokaci ma a dinga musu ƙarya ana ba su ansoshin da ba haka ba ne. Wani lokaci yaro ya girma sai ya zo ya gane cewa iyayen shi sun mishi ƙarya. Malam, ya kamata iyaye su dinga mu'amala da irin waɗannan tambayoyi da yara suke musu. Za mu ji ansan baya wata rabin lokaci insha Allah ta'ala. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wata rabin lokaci mu dawo. Ku kasance lafiya.